أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Ya uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Gaskiya Dokin Karfe, wanda muke tattaunawa akan so da kuma ƙauna da kuma sani na matsayi na Ahal Baiti, wato iyalin gidan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna ƙara taya ku murna da shigowa wannan wata mai albarka, da fatan Allah ta'ala ya karɓa ibadunku da kuma addu'o'inku, da fatan kuma ba za ku mance da mu a cikin addu'o'inku ba. Saboda haka a yau ma kamar kowace rana muna tare da Malam Mustapha Muhammad a cikin wannan shiri domin ba da gudunmuwar da ya saba badawa a cikin wannan shiri akan wannan wato matsayi na Ahlul Baiti alaihi salam. Akarmakallah, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Allah. Yan uwa masu kallon mu, kafin mu fara shirin za mu dan je kaɗan mu dawo, sai kuma mu zo mu fara tare da ku gabaki ɗaya insha Allah ta'ala. Saboda haka ku kasance da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yawa masu kallon, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. Insha Allah ba tare da bata lokaci ba zan miƙa ku wajen malam domin mu fara shirin insha Allah. A karmakalla, a satin da ya gabata kun yi magana akan Sayyida Khadija alaihi salam, akan wato matsayinta da kuma falalar da take da ita, inda kuka kawo mana ruwayoyi wanda suke nuna cewa ita ce shugabar matan zamaninta, wato wannan zamani da muke a ciki. Sannan kuma kun nuna cewa ita Sayyida Fatima, wato diyarta, ita shugaban matan duniya ne tun daga farko har ƙarshe. To zan so a ce wato kun ƙara wani sabon ƙarin bayani akan wannan abu da muka fara wancan lokaci da kuma hadisan da kuka zo mana da su a wannan rana insha Allah.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajibin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu a duk inda kuke, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ta'ala ya karɓa mana ibadunmu 'yan kaɗan, ya gafarta mana zunubanmu masu yawa. Malam Anas, kamar yadda ka yi magana cewa muna cikin magana ne akan abin da ya shafi wasu mata da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ishara zuwa gare su, ya nuna mana su, ya kuma sanar da mu cewa waɗannan mata ɗin, idan kana son ka gane su wane ne suka kai ga daraja da cika a duniya da lahira, to waɗannan mata ɗin ne. Kamar yadda manzon Allah ya kira su da cewa su suka fi kowa afdalun nisa aljanna, su ne waɗannan mata ɗin. Sannan kuma ya ce hasbuka min nisa ila alamin, waɗannan mata ɗin dai su ne ya kawo mana. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ka kawo waɗannan mata ɗin, wanda kuma mun yi maganganu a kan su, wanda a satin da ya gabata mun fara magana akan Sayyida Khadija salamullahi alaiha, wanda muka ce to ita Sayyida Zahra mun kawo wata wani yanki wanda kila akwai buƙatar cewa ita ba ta cikin waɗanda za a riƙa gwamawa, kasantuwar ita tana cikin iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Amirul Mu'minin yake cewa a cikin Nahjul Balaga kan wato su zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babu wanda zai iya gwama su da wani, sannan kuma babu kuma yiwuwar haka ɗin, ba wanda kuma yake da ijazar yin haka. Amirul Mu'minin Alaihi salatu wassalam, Ali alaihi salam a cikin Nahjul Balaga yana magana akan huɗuba, a cikin huɗuba shi ta biyu.
Ko za ku ɗanyo ƙasa da shi?
A cikin huɗuba shi ta biyu inda yake magana cewa, yake cewa la yuqasu bi ali Muhammadin Alaihi salam min hadhihi al-ummati ahadun.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Imam Ali alaihi salam a nan yana magana cewa ba za a gwama ko kuma ba a gwama kowace irin halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Saboda su jini ne na ma'aiki, sannan kuma sun ciri wata tuta wadda suka kai ga cewa su ne ma'aiki, kuma ma'aiki shine su.
Shine su, na'am.
Kasantuwar haka shi ya sanya su ba a gwama su da kowa, ba a haɗa su da kowa, saboda babu wata halitta a bisa doron duniyan nan da ta kai matsayin waɗannan Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam.
Gaskiya ne.
Maganar gwama Khadija da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, yana tabbata mana cewa idan wannan magana ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi, to za mu ɗauki wannan magana ɗin ta wannan hadisi ɗin da ake magana cewa ita Sayyida Zahra Khadija salamullahi alaiha, kamar yadda muka karanta satin da ya gabata na cewa ita shugaban matan wannan zamanin ce.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ruwaya ɗin tana nuna mana cewa kasantuwar ita Khadija salamullahi alaiha ta zama shugaban matan wannan zamani ɗin, to lalle dole ta kasance kuma ta fi Sayyida Maryam matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai da gaske.
Saboda kamar yadda muka karanto da kuma Alkur'ani da ya zo na cewa mu ne mafi alkhairin al'umma, to kuma ita Sayyida Khadija ita ce shugaban matan wannan zamani din. Kasantota a matsayin shugaban matan wannan zamani din, ta ciri tuta. Wace irin tuta? Tuta da ko ta cira ita ce ta cewa ta fi dukkan wata mata da ta gabaci wannan zamanin, ita Khadija salamullahi alaiha. Wato wannan muƙayasa din ita ce za ta iya zowa a matakin Sayyida Khadija da sauran waɗannan mata ɗin, ita za a iya wannan muƙayasa ɗin. To muƙayasar da za a yi da Khadija ita ce cewa ita shugaban matan wannan al'umma ce, saboda haka ta fi kowace mace, hatta maricen nan in ko ta kai matsayin Maryam salamullahi alaiha. Shi ya sanya kamar yadda a cikin Ruhul Ma'ani na Allama Alusi, kamar yadda muka yi ta kawo ishara da shi a lokutan da suka gabata, a cikin shi wannan tafsiri na Ruhul Ma'ani, Allama Alusi a cikin jildi ko kuma juz'i na 4 da na 3 a wuri guda da nake da shi a haɗe. A nan ciki yana magana cewa, inda yake magana akan ita Sayyida Khadija salamullahi alaiha salam, yake cewa a cikin wannan shafi na 200, shafi na 207 a tafsiri na Suratu Ali Imran, inda yake magana aya ta 30, 43, Malam Anas. Allama Alusi yana magana cewa wa ba'da hadha kullihi alladhi yaduru fi khaldi anna afdala nisa'i Fatima thumma ummuha. Sannan kuma ya tafi a wani ra'ayin nashi yake cewa summa Aisha. A nan yake cewa wato bayan duka waɗannan bayanan da ya yi na baya, kamar yadda mun karanto wasu daga ciki a satin da ya gabata, ce bayan duka waɗannan, abin da dai yake ta yawo a cikin raina, wato kuma yana son ya ibrazi na ra'ayin shi.
Na baya ka na Na'am, ƙwarai da Na ra'ayin shi, na'am.
Yake cewa ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ce dai wacce tafi kowace mace.
Mace, na'am. Shi a ra'ayin shi Allama Alusi.
Ji Allama Alusi. Sannan kuma ya ce bayan Zahra salamullahi alaiha Sai kuma mahaifiyarta.
Mhm.
Wace ce mahaifiyar Zahra? Ita ce Khadija salamullahi alaiha.
Mm. Mhm.
Sannan sai ya ƙara da nashi ra'ayin yake cewa sannan kuma sai Aisha.
Mhm.
Wannan muhallin shi ba namu ba ne, ba bahasin mu ba ne, ba shi muke so mu tattauna ba, bahasin shi daban.
Mm. Mm. Na'am, da kyau.
A nan Allama Alusi a ra'ayin shi ya tabbatar mana da cewa Khadija ita ce mace ta biyu a matsayi a cikin matan duniya da na lahira.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan kamar yadda shi Allama Alusi ya tafi kenan, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na duniyar sunna, kuma waɗannan su ne banda ma a duniya, kuma yana cikin malaman salaf na hakika, ba waɗannan salaf ɗin ba irin na tafiyar da Ibn Taimiyya ya yi a kanta.
Mm. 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 Ƙwarai. Mm. Mhm.
To, Malam Anas, mun ka karanto hadisai a baya wanda suke magana nuna ita Sayyida Khadija salamullahi alaiha akan waɗannan abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam rukunin da ya sa ta na su waɗannan mata.
Mhm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am, da kyau.
Wannan a cikin wannan littafi na Albani Sahih na Aljami'u Sagir.
Mm. Ɗan ƙasa ƙasa kaɗan. Mm.
Na'am, Aljami'u Sagir ko yake cewa na ta'alif Muhammad Nasiruddin Albani ko wanda mun sha kawo shi, wanda kuma mujalladi na ɗaya al-Maktaba al-Islami su suka buga wannan a cikin juz'i al-mujalladul awwal, gashi za gani a cikin wannan shafi din.
Mm. Mhm. Albani, na'am, da kyau. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Na'am.
Na'am, alama Albani a cikin wannan mujalladi na biyu na ɗaya ɗin nan ya kawo wata ruwaya makamanta haka a cikin wannan hadisi ɗin wanda yake ɗauke da lamba, ban san yawa, yake ɗauke da lamba ta 3328, yake cewa khairu nisa'il alamina arba'un, ya ce Maryam bintu Imran wa Khadijatu bintu Khuwailid wa Fatimatu bintu Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wa Asiya imra'atu Fir'aun.
Mm. Mhm. Na'am. Mm. Na'am, ahsantum. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Mm. Mm.
Anan yake cewa mafi alkhairin mata da manzon Allah ya kawo na duniya baki ɗaya guda huɗu ne.
Mm. Mm. Na'am.
Yake cewa mi da Maryam da Khadija da Fatima da kuma Asiya.
Mm. Ƙwarai.
Waɗannan su ne matan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo ya yi ishara da su kamar yadda muka yi magana a baya.
Sallallahu alaihi. Mm. Na'am.
Ga sunansu kuma ya kawo.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Tambaya nan Malam Anas, idan muka zo magana kan ita Sayyida Khadija da kuma wannan ruwayoyi ɗin da ruwa tare ruwayoyin da muka karanta a baya,
Mm. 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 Mm.
manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ishara da waɗannan matan kammalallu baki ɗaya, watan da matan da suka fi alkhairi, ko kuma ya ce matan da suka fi daraja duniya da lahira.
Mm. Mm. A duniya gaba ɗaya haka ne.
Wannan kawo nan mun iya tabbatar da haka magana kuma ita ma kanta akan Sayyida Zahra ta cika.
Mm. Haka ɗin ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Mun yi da maganar mu ta satin da ya gabata.
Mm. Ya gabata. To da kyau, da kyau.
Na.
To ala gafarta malam, a cikin ruwayoyin da kuka karanto ko in ce hadisai da kuka karanto tun daga farko farkon shi wannan bahasi ɗin, akwai hadisan da kuka karanto wanda suke cewa kamula minan nisa'i arba'a, wato da abin da ya kama da haka, cewa matan da suka cika, wato a cikin mata wanda suka cika su ne guda huɗu ɗin da kuka karanto.
Na.
To shi wannan jumla ko kuma wannan kalma ta kamula, me ake nufi da ita?
Na.
Wane fiƙihu za a iya fito mana daga cikin wannan ruwayoyi da wanda suka kama da su?
Na.
Mm.
A Malam Anas, kamar yadda ka yi ishara da wannan magana ɗin hadisin can da muka karanta, akwai mutane da yawa ko kuma akwai wasu daga cikin mutane irin su Bukhari wanda suka yi ƙoƙari ita wannan ruwaya ɗin su yi wasa da ita, kamar yadda shi mutum ne wanda sananne ne akan al'amarin da ya shafi irin wannan Ɗabi'a ɗin, musamman ruwayoyi idan suka zo kan abin da ya shafi gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Na'am. Gidan ma'aiki.
Ya tabbatar mana duk inda muka yi magana a baya, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana amfani da wannan kalma ɗin ne na mafi ɗaukakan mata a duniya da lahira, ko kuma khairu nisa arba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duka dai hudun nan yana magana su, ko wanda suka fi a aljanna ɗin ko kuma a nan duniya ɗin.
A nan duniya.
Guda hudun nan ne dukkan ruwayoyin da muka karanta a baya, manzo Allah huɗu yake magana. To shin muna da wani nassi wanda waɗannan ruwayoyi ɗin, kamar yadda kai ishara da maganan nan ta wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mata da yawa daga cikin maza sun kai ga matsayi na kamala,
Sun ga cika. Haka ne.
amma mata waɗanda suka kai kamalan nan guda huɗu ne. To wannan kamala ɗin da suka kai ta huɗu,
Su guda huɗu ɗin.
su guda huɗu, muna da wani nassi wanda yake nuna mana cewa shi wannan nassin wato tafiya ce wadda malamai sun anshi wannan hadisin na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mata guda huɗu sun kai ga kamala.
Guda huɗu.
Yanzu muna son mu yi magana kan hadisi na matan da suka kai ga kamala, ba khairu nisa ba, ba afdalun nisa, mata da suka kai zuwa ga kamala.
Kamala, na'am, da kyau. Wanda dai suka kai ga kamala. Na. Sannan kuma mu zo a sai ku za mu yi muku tambaya bayan na halau cewa akwai waɗanda suka ƙara wani abu, suka saɓa wa wannan abin da aka yi manzo ya faɗa, suka ƙara wasu ko kuma kafin dai a zo nan ɗin
To Malam Anas, za mu tafi a hankali a hankali kan ita wannan magana ɗin.
To shikenan.
Daga cikin malamai waɗanda suka kawo wannan hadisi ɗin akwai tafsirin Tabari. Wannan bawan Allah ya kawo wannan ruwaye na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mata da yawa daga cikin maza sun kai ga kamala, amma matan da suka kai ga kamala guda huɗu ne su kuma, wato mata da maza da yawa daga ciki.
Sallallahu alaihi wa sallam. Guda huɗu ne.
Wannan yana da buƙatar Malam Anas, shin mu san cewa wannan ruwaye kowane ɓangare ya karɓe ta ko akwai wani wanda bai karɓe ta ba?
Na'am.
Amma shi wannan Tabari da ya zo, kafin mu matsa gaba, wato ishara ko nuni zuwa ga almajirai na Ibn Taimiyya da dukkan waɗanda ke bisa layin shi, yana da kyau mu yi shimfiɗa akan maganar Ibn Taimiyya kan wannan bawan Allah wa Tabari.
Layin shi, na'am.
Me yake cewa dangane da Tabari? Kenan idan Tabari ya kawo mana magana, malaman sunna da suka yi ittifaki kanta, Ibn Taymiyya ka san shaz ne daga cikinsu, sai ya ce ittifaqin ahlul ilmi kuma ba su ittifaqi ba.
Ƙwarai kuwa. Sai an je an ba a gabasi ba.
To me Ibn Taymiyya yake wani me ya ra'ayin shi akan wannan bawan Allah? Kamar yadda can mun yi ƙoƙari a baya mun yi magana akan abin nan An-Naisaburi.
Na'am, Alhakim.
Yawa, wannan Majmu'u Fatawa ne, littafin Majmu'u Fatawa na shehin musulunci na Wahabiyawa na Banu Umayya, Sheikhul Islam Ahmad bin Taimiyya, ko yake cewa kuma wanda ya jam'in shi ya yi tartibin shi Abdurrahman bin Muhammad bin Qasim, ko gashi wannan mujalladi na 13.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma taba'a ce bi amr Khadimul Haramaini Ash-Sharifaini Al-Malik Fahad bin Abdulaziz Al Saud, shi ya ba da izadar bugawa a cikin wannan mujalladi na 13 ne, kamar yadda na yi.
Littafin ya ƙasaita kenan.
Littafi ya kasaita tunda Khadimul Haramaini ya inganta shi. A nan ciki wannan bawan Allah yana so ya magana, muna so mu tabbatar da me yake cewa akan abin nan Tabari. Yake cewa wa amma yawa, yake cewa wa amma At-tafasiru allati fi aidin nas fa asahuha. Yace tafsiru Muhammad bin Jarir at-Tabari fa innahu yadhkuru maqalat as-salaf bil asanid ath-thabita wa laysa fihi bid'a wala yanqulu anil muttahimin.
Biɗa. Muttahamin.
Muttahamin. Yake cewa mi wannan bawan Allah yake cewa tafsirai da suke hannun mutane mafi ingancin shi shine wane? Tafsirin Muhammad bin Jarir at-Tabari.
At-Tabari. Shi in ji Ibn Taymiyyah.
In ji Ibn Taymiyyah. Kenan idan muka ga ruwaya a cikin littafin Tabari, a ƙa'ida ta Ibn Taymiyyah komi da ke cikin littafin tafsirin Tabari Ya yarda da shi.
Ya yarda da shi.
Ya yarda da shi. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yake cewa saboda mi? Yake cewa saboda shi wannan tafsiri din na Tabari yana naƙaltowa, yana ɗebowa daga mi? Abubuwan da yake a cikin ra'ayikan salaf. Dukkan abin da malaman salaf suka tafi kan shi, sun tabbatar da shi, Tabari yana kawo shi.
Shi yake naƙaltowa.
Kuma a cikin wannan tafsirin babu biɗa ko ƙwara ɗaya.
Masha Allah.
Wato tafsiri ne tsarkakakke a mahanga ta Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah.
Sannan kuma yake cewa kuma shi baya ɗauko ruwayoyin shi daga waɗanda, wato masu ɗauko ruwaya waɗanda ake tuhuma. Tana yiwa akwai wani rawi sai a ce wancan yana da matsala, wancan yana da matsala, wancan yana da Ba a tuhumar shi da ƙarya.
Ko ana tuhumar shi da ƙarya. Ko ana tuhumar shi da shi'anci.
Ba a tuhumar shi da shi'anci, ba a tuhumar shi da zindiƙanci, ba a tuhumar shi da rafidanci, ba a tuhumar shi da biɗa.
Biɗa da sauransu.
Yake cewa kwata-kwata ya Tabari baya wannan. Shi dukkan mutanen da aka kawo su dukansu waɗannan tsarkakaki ne a idan Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah.
Wannan kenan. To wannan shine muƙaddiman mu.
Na'am.
To kafin mu matsa, sai mu zo ga Bukhari.
To. To.
Duka waɗannan mata ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za mu dawo kan Tabari.
To, da kyau.
Dukkan waɗannan mata ɗin da manzon Allah ya magana, ruwayoyin nan duka suna tabbata da mi guda huɗu ne. Amma mi wannan bawan Allah yake cewa Bukhari, littafin shi Sahihul Bukhari lil Imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda ya bar duniya shekara ta nawa?
To.
Shekara ta 256.
Na'am.
Gashi ana gani ko?
Ƙwarai.
Kuma gashi Darul Ma'arifa Beirut su suka buga wannan littafi.
Da kyau.
Wannan wanda yake kunshe ne baki ɗaya.
Oh, gaba ɗaya Bukhari ɗin.
Gaba ɗaya Bukhari. A cikin safha ta 955, wannan bawan Allah yana cewa haddathana Shu'batu qala, wato hadisi Hadisi wanda yake ɗauke da mi?
Na'am, ko za a ɗan gyara littafin. Lamba ta nawa?
Lamba ta 3769.
Na'am.
Yake cewa haddathana Shu'batu qala wa haddathana Amru akhbarana Shu'ba, gashi nan gashi nan inda yake zuwa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa kamala minar rijali kathirun.
Ko Kamula ba?
Ai duk ɗaya ne, mun karanta.
Na'am, sahi.
Akwai kamula, akwai Kamala.
Kuma akwai kamala.
Duka waɗannan biyu sun ce ya inganta, amma fi'ili madin shi da kamala da kamula duk ɗaya ne.
Ya inganta. Duk ɗaya ne, to da kyau.
Yake cewa kamala minar rijali kathirun walam yakmulu ina minan nisa'i illa Maryam bintu Imran wa Asiyatu imratu Fir'aun wa fadlu Aisha ala nisa ka fadlu tharida ala sa'ir ta'am. Kaga nan mi guda biyu ya kawo. Walam yakmalu minan nisa'i illa Maryam.
Da can wanda kuka karanto mana kun ce guda huɗu.
An duk in ruwayen da muke karantowa guda huɗu.
Duka hadisai.
Albani gashi nan ya kawo ya ce mi?
Sahih.
Sahihi ne. Duka waɗannan maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake, matan nan guda huɗu ne yake kawowa, ya kawo su, ya kawo sunan su.
Na'am.
Amma Bukhari bai ci karo da wannan ruwayar ba.
Masha Allah, bai ganta ba shi.
Bai ganta ba. Za mu zo mu yi ta'aliki kan wannan.
Hadisi ne daga wa? Daga Abu Musa al-Ash'ari.
Na'am.
Mu riƙe wannan, zamu zo. Abu Musa al-Ash'ari yake cewa, Bukhari yake cewa mi daga cikin mata da yawa daga cikin maza sun kai ga kamala, sannan kuma amma mata guda biyu ne kawai, Maryam da Asiya.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma falala Aisha akan waɗannan mata kamar falalar romo ne, gurasa ce a cikin
Wato kenan shi Bukhari anan ya cire mata biyu kenan.
Ya cire mata biyu. A nan muna da ruwaya kenan kala biyu.
Wadda dai ta zo ta magana kamala ɗin nan.
Kamala. Sai mu tafi zuwa ga tafsirin Tabari, ko kamar yadda muka yi ishara da shi a baya. Wannan gashi Jami'ul Bayan ko an ta'awili ayil Qur'an lil Imam Abi Na'am.
A ɗan gyara shi. Na'am. Na'am.
Yake cewa wannan littafin na Tabari, yake cewa lil Imam Ibn Jarir Tabari, wanda ya zo duniya, ya bar duniya shekara ta 300 da mi Da goma.
goma.
Bukhari ya bar duniya shekara ta 200 da nawa? Da 50.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Ya bar duniya ta shekara 250. A'a, 800. Na'am.
A'a.
Idan muka tafi Na'am.
A dai duba dai sosai. A dai duba dai.
Shine dan almutawaffa shekara ta 252.
Yawa, da kyau.
Wato Bukhari ya riga Tabari
Na'am. Tafiya.
Tafiya.
Na'am.
Ya riga shi zuwa duniya, ya riga shi tafiya.
Da kyau, na'am.
A nan Tabari a cikin wannan mujalladi na uku a cikin tafsirin Tabari, me yake kawowa? Wannan bawan Allah a cikin shafi na 323 yana cewa haddathani, ya ce wa Musanna, ya ce haddathana Adam al-Asqalani qala thana Shu'ba qala thana Amru bin Murra qala sami'tu Murratal Hamdani yuhaddisu an Abi Musa al-Ash'ari.
Ash'ari.
Kafin ci wannan?
Na'am.
Yake cewa kamula qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamula minar rijali kathirun wa lam yakmul minan nisa'i illa Maryamu wa Asiyatu imra'atu Fir'auna wa Khadijatu bintu Khuwailidin wa Fatimatu bintu Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A cikin Tabari, hadisi wanda yake ɗauke da mi da lamba ta 5531. A nan ruwaya biyu.
Cikin Tabari.
A cikin Tabari, tafsirin Tabari. A nan ruwaya biyu muka samu. Bukhari yana da ɗaya ya kawo tashi, shi kuma Tabari ga abin da ya kawo daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ban san ko za mu iya ɗora ba.
To Kun ce
Za mu zo mu yi magana kan rawin wannan hadisin.
To shikenan, to bari mu je hutun mu dawo.
waɗanda suka kawo Da kuma abin nan na Bukhari.
Insha Allah. Sai ku ci gaba insha Allah. To yan uwa masu kallon mu, ku kasance da mu, za mu dan je hutun gajeren zango, za mu dawo insha Allah, sai mu dawo malam ya ci gaba da karatun da yake insha Allah.
Girma sai girma, ni ban da kamar sai da Zara ta Annabi.
Ya ahadin samadin da kai zan buɗe ƙasidata.
Ta Annabi.
Alfarmar ƙa'in ka yarda na cimma bukatata.
Ta Annabi.
Na ɗauko waraka da alƙalami.